أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت ولي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك، وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون. وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. وما تسألهم عليه من أجر، إن هو إلا ذكر للعالمين. وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، جماعة musulmi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau muna rana Asabar, ranar 2 ga watan Safar, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1445, wanda ya yi muwafaka bisa ga ƙaddartawa akan mailadiyar Isa ɗan ɗan Maryamu alaihi salam, wato muna 19, 18, 19 nake alaramma, 19 ga watan 8, meladiya haihuwa Annabi Isa ɗan ɗan Maryamu alaihi salam shekara 2023 bisa ga ƙaddartawa. Allah cikin ikonsa da rahamarsa ya ƙaddarci mu kasance cikin wanga babban gari mai tarihi, mai albarka, sanannen gari a faɗin Najeriya da Afirka gaba ɗaya hamma da duniya, shine garin Wamakko, domin gudanar da wa'azi na addinin Musulunci ƙarƙashin ƙungiyar wa'azin Musulunci, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Wannan ƙungiya ta shahara wajen wa'azi na addinin Musulunci. Mun zo ne domin mu yi wa'azi ga kanmu da kuma al'umman musulmi na wannan yanki, ko kuma in ce ma na duniya baki ɗaya.
Domin zamanmu na Wamakko, in kana Amerika ko kana Ingila ko kuma kana Saudiya ko kana Ghana ko kana China, in dai ka kamo JBS Sokoto, to a halin yanzu kana ganin mu ga munan tsaye cikin garin Wamakko. Yanzu wanda ya gane mu, Allah ɗaya san, ya saurari wa'azin ga Allah ɗaya san iyaka ta yi. Allah ya ba mu lada kuma ya sa mu yi aiki da abin da mun ka saurara, mun ka jiya da abin da mun karanta. Wa'azin an shirya shi ne daidai da zamani da lokacin da ake ciki, cewa wa'azi ne akan faɗakar da musulmi su duƙufa, su tahi tsaye ga bauta ma Allah da kuma roƙon Allah, domin shi ne babbar hanya ta samun mahita ga al'umman musulmi, su koma ma Allah gaba ɗaya. Allah, mun koma ma Allah, ka ba mu ikon gyara ayyukanmu. Wannan wa'azi, alhamdulillah, kuma sai ya dace da lokaci, kuma ni abin ya ƙayatar da ni, kuma na ji daɗi ne. Wato kullum ana son ci gaba ba baya ba. Idan kuka dibi harkon wa'azin ga, wasu matasa ne waɗanda idan ka dibi na geme, ka dibi na liman, za ga hurhura, sai haga duk ba su da hurhura, ga sunan sun taso, suna ka aka kawo ma ayoyi, suna kawo ayoyi, suna ta fassara garin Wamakko. To duk abin da haga matasa sun riƙa, to abin nan in Allah so mai ɗorewa ne. Amma duk abin da ha ganin tsohohi ɗaya na, babu matashi, kullum tsoho ɗaya a ciki, to Allah ya gyara, Allah ya sauka. To alhamdulillah, tahiyar mu ga tsohohi yanzu misali nan manya-manyan mallamai ga sunan baya garan mai gabatarwa ya ta karanta su da daktoci da wa da wa, amma ga sunan zanni suna saurarin ɗiyansu da matasa na wa'azin addinin musulunci. Wannan tsari ne mai kyau, Allah ya taimake mu. Daga harko ina son in yi ban hankuri ga al'umman musulmi cewa ba wa'azi zan yi ba, jawabi zan yi, saboda an kai yanzu kusan 11 na dare. To kamin in kammala jawabi na, ina fara godiya ga Allah maɗaukakin sarki, sannan da godiya ga jagororin da Allah ya ba jagorancin wannan garin. Na ɗaya akwai mai girma Baradin Wamakko, Alhaji Aliyu Barade, wanda shine uban ƙasa wanda Allah ya ɗora ma wannan yankin. To haƙiƙa ba abin da za mu yi mai illa roƙon Allah, Allah saka mai da alkhairi. Duk abin da za mu ce, to muna roƙon Allah hi mu yabawa. Ba yau ba, farko da yawa in mun zo wa'azi nan tare da shi aka yi har a kammala, kuma zai tarbe mu kuma ya ba mu ruwa mu sha. Kasan Bahaushe ya ce an ba shi ruwa, to ban ci abinci don ga a ce na hito da yabo ya ci da ni. Allah saka mai da alkhairi. Barade, Allah ya ƙara ɗaukakawa kuma Allah ya ƙara ma daraja. Allah ya wa zuriya albarka. Sannan akwai uban ƙasa na Rafin Gedawa, Alhaji Shehu, sarkin Rahin ke so in cewa sarkin Rahin Gedawa, Alhaji Shehu, Allah ya saka da alkhairi. Kullum ni shigowa maku kamin iso garkar Barade, to shi ka tare ni can. Allah ya biya shi, Allah ya tsare mai mulki ne da shugabanci ne, Allah wa zuriya albarka, Allah ya ƙara ƙarfafa ku kuma ya kare ku, ya kare mu ga duk abin da muke jin tsoro. Sannan akwai 'yan uwana almajirai na garin Wamakko, limamin Wamakko da sauran ɗalibai na Wamakko. Liman Shehu, Allah saka ma da alkhairi. Shi wanga mutum in ya ganan sai ya shekaran jiya Sokoto ina taya, sai ni ji hannun mutum cikin aljihu, ni riƙe hako da ni dibo, sai ni ga liman, ni ga rawani, ce kai wanga rawani ɗaya ka sami hannu aljihu. Liman Shehu, Allah saka da alkhairi, kuma Allah ya wa rayuwa albarka. Yadda hake tarbun masu wa'azin addinin musulunci kuma hake shawa, Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka. Kuma mu da kai gaba ɗaya muna roƙon Allah ya sa mu gama lahiya, Allah ya sa mu rabu da duniya ga lahiya. Kuma ina addu'a ta musamman ga uban tahiya, uban gayya, kamar da kace, Sinita Aliyu Magatakarda Wamakko, sarkin yamman Sokoto. Gaskiya wato mutum ne wanda yake mu yanzu da shi ma Ta wuce inda ta kai, ta zan 'yan uwantaka da zamantakewa. Gaskiya Allah ya saka mai da alkhairi, duk inda ya gane mu yana girmama mu hi da kima. Allah ya saka mai da alkhairi, kuma lalurorin da ake ciki na siyasa Allah ya sa a gama lahiya, Allah ya sa a yi kyakkyawan ƙarshe. A jama'an musulmi, wato mai gabatarwa ya gabatar da wani rashi da muka yi a cikin waɗannan satuka da na shuɗe guda biyu na manyan 'yan agajinmu na jiha, Alhaji Mustapha Tambuwal da kuma Malam Yahaya Garabshi, Allah ya ji kansu ya musu rahama. Ina mai amfani da wannan dama in gabatar da ta'aziyyarsu ga dukkan 'yan ƙungiya na jihar Sokoto, ba don lalurar rasuwa ba da haga Malam Yahaya nan da shi da Mustapha, Allah ya ji kansu, inda sun ka tahi mu ma za mu tahi, Allah ya sa mu gama lahiya. Sannan a ƙarshe ina kira ga jama'an musulmi gaba ɗaya cewa mu duƙufa mu tahi tsaye ga bautar Allah da kuma addu'a. Hakika yau halin da muke ciki a garuruwanmu da jihanmu da ƙasanmu da Afirkanmu, kai da duniyar musulmi baki ɗaya, yau ba mu da wata mahita, wata madogara illa mu tahi tsaye ga bautar Allah da kuma roƙon Allah. Allah ya muna mahita. Domin kun ga abubuwa dai waɗanda ke ta halisa wasu ma ya zama maimaitawa, kowa sani babu dai kwanciyar hankali. Yanzu in ka diba nan yankin Binji da yankin Isa, jiya ma Tambuwal kusan ƙarhe 8 zuwa 9, 11 aka shiga Tambuwal aka ɗo wani mawadaci aka yi awon gaba da shi, Allah ya kare. To jama'a, ina zama lahiya, ina natsuwa? To ba makawa, ba inda za mu illa mu koma ma Allah. Da matasanmu mu gyara halallakinmu, mu nemi agaji da taimako a wurin Allah. Sannan yaƙi shi ko bala'i ne ga duniya. Allah ya faɗa cikin littafinsa, yaƙi da hagani, Allah ya ba mu labari, idan mayaƙa sun ka shiga ga ƙasa, to Allah ya faɗi, innal muluka.
إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها.
Na'am.
وجعلوا أعزة أهلها أذلة. وكذلك يفعلون.
Allah ya faɗi, ku saurara, kai Allah mun gode ma. Musulmi an kana bisa ga basira. Musulmi an Allah ya wanke ma, ya buɗe ma ido. Ka ji yaƙin ga da kuka magana, Allah ya gaya mana shekaru aro aro da na wuce. Allah ya ce wallahi innal muluka, sarakuna mayaƙa, idan sun ka shiga cikin ƙasa da yaƙi, za su yamuci ƙasan nan, za su ɓannata. Kuma bayan sun ɓanna ƙasa, za su sanya a izza, wato za su sanya manya-manyan ƙasar, mabuwayan ƙasar, shugabannin ƙasar, waɗanda ke haɗi a ji ƙasar, za su sanya su azilla, su ne ƙasƙantattu, za su ƙasƙanta. Wa kazalika yaf'alun. Mai kuɗi sai ya tsiyace zan talaka, mai mulki babu mulki, sarki babu sarauta, magidanci ya tashi, sai a hijira a wace ƙasa. To kuma yaƙin ga in ya taso, ga kai zaton wai Nijar ɗaya zai tsaya. Hitina in ta taso gami duniya ta kai, Allah ya kare mu. Shi ne sa Allah ya ce ku ji tsoron hitina. Kai tsaya alaramma, alaramma. Wallahi Allah ya ce ku ji tsoron hitinar da in ta taso, wattaqu fitnatan la
لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة.
Na'am.
واعلموا أن الله شديد العقاب.
Allahu akbar. To ku saurara, hitina in ta taso, in ji Allah, ku ji tsoronta. Da hitina ta taso, da hitina ta taso, to ku kashe ta, ku kwantar da ita. Wallahi ba ta tsaya ga waɗanda jawo ta su kaɗai, in ji Allah, sai ta watsu. Don haka ya mai gari, ya uban ƙasa, ya uwayenmu, ya liman, ya mallamanmu, don Allah da an ga hitina tsakanin miji da mata, tsakanin yaran gari, tsakanin makwaci da makwaci, to a yi ƙoƙari a kashe ta. Da an ji ana caca, a ku bari, ku bari. Gakka ce ku tahi ku yi ta yi, wallahi ba a san inda za ta ba. Fitina ba ta da karanta. Da an ga hitina ana faɗa ko ana gardama, saboda haka kaga rashin kashe fitina tana ƴar ƙarama, yau shi ya kawo makwaci bai ganin girman makwaci. Saboda barin aka yi abu ya girma.
To muna roƙon Allah ya ba mu zama lahiya, Allah ya zaunar da wanga gari na Wamakko lahiya da garuruwanmu na musulmi da jihar Sokoto gaba ɗaya. Insha Allah zan takaita ana, amma zan kirai uban ƙasa kuma babanmu, wato kuma shugaba mai girma Baradin Wamakko, domin mu amfana wato da kalmomin da zai faɗa na uwaye kamin malami mai addu'a. Allah ya taimake ka, bismillah, muna son mu ji daga bakinka kalmatu tayyiba. Allah ya saka da alkhairi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwana al'ummar musulmi, da wanda ya zo nan, da wanda bai samu damar zakkuwa ba, da wanda ya jiya, da wanda sako zai kai ma, na ɗaya ina muku barka da zuwa. Ina roƙon maɗaukakin sarki Allah, kowa Allah kawo nan shi mai sai gida ne lafiya, shi ta yi da alfanun da ya samu wurin, saboda ba cikakken ba ƙaramin abu an ka samu ba. Sannan ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam, akwai wani abu da kuka gani kamar wargi. Wanga wa'azi da kuka gani da Allah ya hore muku, kuna shiga sunki sunki, daji daji, karkara karkara, jihadi na kuka yi, jihadi na kuka yi, ku riƙe shi, saboda tamkar kuna karanta ƙur'ani na ga wanda bai taɓa sanin abin da aka karatu ba, kuna fassara. To ko bai iya karatun Larabci, shina iya ɗaukar fassarar da kun kai mai ta hanyar Hausar da ya sani. Saboda haka mu nan Wamakko, a madadin talakawa musulmai na ƙasar Wamakko duka, muna wa Allah godiya, muna muku godiya. Kun yi irin wannan wa'azi bara, ba ku san irin alfanun da an ka samu. To gaskiya, fi sabilillahi, ba a jin daɗi sai an daure. Allah ka ba mu hanyar dauriya. Muna godiya ga sauran mallamai, muna godiya ga shugabanni, muna godiya ga talakawa waɗanda Allah ya sa ma imani. Allah shi gafarta muna. Allah ya saka muku da alheri. Allah shi kai ku gidajen ku lafiya. Mun gode.